Da ya ga za a abin nan ɗin shi, za a gane shi, hankali zai taho gare shi, ya roƙi zai tafi Kufa. Bai zauna ba ma sai Uwaisul Qarni ya daɗa gaba. Duk addu'an shi karɓaɓɓiya ce. Annabi sassan ya ba da labari, in kun haɗu da shi ku ce ya muku addu'a. Kuma matalauci ne, faƙiri matuƙa, wanda mutane ba za su kula da shi ba. Dama su fayan aljanna kenan, madfu bil abwab. Ko ana taro ya zo ba ma a sanin ya zo, in ma ya tashi ba a san wani ya tashi ba, saboda rashin muhimmancin shi cikin mujtama. An ana wucewa a ƙofa ture shi ake. Amma annabi ya ce lau aqsama ala Allah la abarrahu, da zai yi rantsuwa da sunan Allah, Allah ba zai kunyata shi ba. Duk abin da zai roƙa Allah ba zai ƙyale shi, sai ya bashi wannan abu. Amma ai wurin mutane ba kowa ba ne. Wannan yake nuna mana kada ka raina mutum da ganin shi a ido, ko yaya yake, madama musulmi ne, kana mai kyakkyawan zato na cin halal da sa halal da tsare dokoki, roƙe shi addu'a, roƙe shi addu'a, musamman mafi girma na tsira, wato kada Allah ya fushi da kai. Allah ya yarda da mu kuma ya sa mu cikin aljannar firdaus, ya kuma tsare mu daga azaban kabari da azaban wuta. Wannan shine mafi girman addu'a. Duk sauran abubuwa masu sauƙi ne, amma aka samu wannan to mun ci jarabawan da muka zo yi a duniya, dan wurin jarabawa ne da aiki. To kaga mun samu sa'an tafiya kenan, Allah ya ba mu ita. To shine aka ce su fa fasikai fa gaba ɗaya karya waɗannan dokoki suka yi wurin sadar da zumunta, suka wurga a bayansu kamar ba su san su ba. Wa ula'ik mu'tadin anha bil fisq, maimakon su bi sadar da zumunta suka zaɓi su fasikance akan dokokin, su juya mata baya, su zamo sun karya, ba za su sadar da zumuntan ba. Kowa tashi tafi shi, kowa harkan gaban shi kawai yake, an tsitsinka zumunta. Wal qati'a, da yanke yanken zumuntan, ba a zuwa wurin juna, ba a ziyartar juna, ba a ma san da zaman juna ba. Wal amal bil ma'asi, da ayyuki da sabo da suke ta yi, taro a yi sabo. Wa huwa al ifsad fil ardi, shine ta'adi a ban kasa. Fa ulaik.
فأولئك أي من هذه صفة من هذه الصفة هم الخاسرون في الدنيا والآخرة، فحصر الخسارة فيهم لأن خسرانهم آم في كل أحوالهم، ليس لهم من نوع الربح، لأن كل عمل صالح شرطه الإيمان، فمن لا إيمان له لا عمل له.
Min hadhihi طيب، man ne man hadhihi sifatuhu, duk wanda ya zama wannan ita ce siffofin shi ko siffan da ya siffantu kenan da ita na yayyanke zumunta na ko oho, to humul khasiruna, kamar yadda Allah ya ce su ne asararru. Allah ka tsare mu daga asara fi dunya wal akhirah, da duniya da lahira duka. Wa hasara al khasara fihim, sai ya takaita khasara asara a cikin su kawai, cewa waɗannan su ne asararru. Li'anna khusranahum amun fi kulli ahwalihim, fi kulli ahwalihim, domin asaran nan tasu ta shiga cikin kowane yanayi nasu. Fi kulli ahwalihim, asara da aka ce ba wai asararru a wani babi banda wani babi ba, asararru a komai za su yi ta asara a rayuwarsu kakaf, asara kawai za su yi ta yi, ba za su gane me dalili ba har sai ran da Allah ya fahimtar da su cewa sadar da zumunta da ba su yi shi ya jawo musu duk asaran da suke yi a komai. Su dawo su tsara sadar da zumunta, za su ga cewa sun fita daga cikin asararru. Fi kulli ahwalihim laysa lahum naw'un min ar-ribh, ba su da riba ta kowane gefe, komai ba riba sai asara, saboda sun tsinke zumunta. Tunda Allah ya ce su ne asararru, to su ne asararru, za su yi ta asara komai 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 komai. So da yawa shaidan yana mana wa'adin alkawarin ƙarya ne shi ba na gaskiya ba a koda yaushe ma. Sai ga mutum yana jin ƙyashin ya ɗauki kuɗi ya sadar da zumunta da shi, ya ba waɗansu ‘yan uwa, ya ɗauki kuɗi ya sa mai a mota ya tafi inda suke a ƙauye, ya ɗauki kuɗi ya ba wani cikin ‘yan uwan shi wanda yake neman wani abu. Shaiɗan sai ya riƙa nuna kai ma kana da nauyi a kanka, kana da iyali, kai ma suna buƙata, ƙyale su je su nema, in ka ba su yanzu za su je su yi maka gayya. Haka duk shaiɗan zai ta faɗi.
Amma Annabi sallallahu alaihi ya ce akwai hadisi, akwai mala'iku guda biyu da suke yawo a titi titi, su kawai addu'a suke yi, aikin su kenan da Allah ya saka da su su ta yi kowane layi, suna cewa ya Allah, ka baiwa duk mai bayarwa ninki, Allahumma ati munfiqan salafan wa ati mumsikan talafan. Ya Allah, duk wanda yake bayarwa ka ta ƙara mashi, kana mayar mai da dukiya. In ya bayar da ₦50, mayar mishi ya Allah da ₦100. In ya bayar da ₦1,000, mayar mishi da 2,000. Su aikin su kenan su yi ta addu'a. Kuma suna cewa wa'ati mumsikan talafa, duk mai riƙewa bai bayarwa, ya Allah ka saukan mai da asara cikin dukiyar shi, ka saukan mai da asara. Duk mai riƙewa bai bayarwa, saukan mai da asara. To waɗannan mala'iku, kun san addu'a mala'ika karɓaɓɓiya ce ai, saboda su la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa sabo. To kuma haka Allah ya sa su su ta yawo suna faɗi a kullum. Don haka in shaidan ya ce maka in ka ba da dukiya wurin sadar da zumunta wannan dukiyar za ta ragu, to ƙarya yake gaya maka. Bayar ƙaruwa za ta, ka bayar za ta kawo. Allah yana azarta mutane ta inda ba su yi tsammani ba. Shi yasa yake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita daga duk matsatsin da ya shiga, kuma ya azarta shi ta inda bai yi tsammani ba. Dan haka kar ka ji tsoron bayar da dukiya fi sabilillah. Idan dan uwa ya zo daga ƙauye, ba shi kuɗin mota, za su taho gobe su biyu, kar ka damu, za su taho ne su taimaka maka shiga aljanna, domin aikin alheri ne. Sun taho sadar da zumunta, kai ma kuma ka ba su kuɗi sun tafi. Ko kai ka jabi kuɗi masu yawa ka sa a mai mota ka tafi wurinsu, ka je ka zauna, ka je su ganka kawai, ga ɗan uwansu ya shigo cikinsu, su ji daɗi, ka ji daɗi. Zumuntan nan ibada ce tsarinta. Shi yasa da yawa za ka ga wanda suka ba wannan abin muhimmanci suna mene sunan shi da Hausa ne, suna family tree, wato takarda za su samu duk wani ɗan uwa kar ya koyi. Daga ina tarihin ku ya fara? Daga kakanmu na biyu. Ka rubuta shi yana da 'ya'ya guda kaza, ka rubuta su ƙasa. Kowannen ga 'ya'yan shi, shi kuma guda kaza. Wannan su ma suna da 'ya'ya kaza, ga sunansu duka. Sai ka ga gashi nan a takarda ko abin nan, duk kasansu, duk kasansu. Ku yi wannan saboda in ma za ku haɗa shi sai kun sadar da zumuntan kafin ku iya haɗa shi. Za ku je gurin wannan, akwai wata gwaggon ka ƙauye a can wani gari take aure mai nisa, ka je duk ta baka bayani. Kuma addu'o'in da za ta yi maka mana da yawa ba, addu'o'in da za ka dawo da suna da yawa, addu'o'in albarka da komai. Kai kana jin daɗi, ita tana jin daɗi, sannan kuma Allah ma yana jin daɗi. To kuɗi ko nawa ka kashe, me ya kai asara? Ba asaran da kai. Sadar da zumunta babban ibada ne a cikin addinin musulunci, babban ibada ne. La ya juzu a yanke shi ko kaɗan. Yanke shi na daga cikin fasikanci. Duk wanda suke yanke shi suna shiga cikin wannan asara ta kowane gefe, babu riba. Li'anna kulla amalin salih shartuhu al-iman, dan kowane aiki mai kyau sharadin shi shine imani awwalan. Faman la imana lahu la amala lahu, duk wanda bai da imani bai da aiki, ko ya aikin shi yake kuwa. Wa hadha al-khasar, wannan asara din kuma shine huwa hisarul kufr, asara na kafirci da suka fada, na butulci, na kaurace ma ga ni'ima Allah ya maka cikin ƴan uwanka na jini, kai ka ja jiki ka rabu da su. Wa amma al-khasaru alladhi qad yakunu kufran wa qad yakunu ma'asiya wa qad yakunu tafritan fi tarki mustahab. Sannan akwai asarar da yake iya kasance, take iya kasancewa kafirci, akwai wacce take iya zamowa sabo, akwai wacce take iya kasancewa kawai sakaci ne game da barin mustahabi. Al-madhkuru fi qawlihi ta'ala na.
المذكور في قوله تعالى: إن الإنسان لفي خسر. فهذا عام لكل مخلوق إلا من اتصف بالإيمان والعمل الصالح والتواصي بالحق والتواصي بالصبر والحقوق وحقيقة فوات الخير.
والحقيقة فوات الخير الذي كان العبد بصدد تحصيله هو تحت إمكانه.
Wa haqiqatuhu fawatul khair.
وحقيقته.
Na'am, faddal. Tayyib. Sai malam yake cewa kamar yadda Allah ya ce ne innal insana lafi khusr, lallai dukkan mutum yana cikin asara. Na za yi mana maganar asara, yadda nau'ikan asara suke. Akwai asara da take iya zamowa fita daga musulunci, wani kuma asarar sabo, wani asaran barin mustahabi. Asaran hawa-hawa ne, ko da asaran barin mustahabi ne laifi ne ba. Domin yawanci muna da wata irin ɗabi'a, musamman nan yankinmu dai, mustahabi ba sai ka yi shi ba, ayyukan mustahabi ne, wato har wulaƙanta shi ake. Abinda man mustahabi ne, abinda man mustahabi ne, haka za ka ji akan faɗi. To ba tare da mun ce komai ba, ko da wancan asarin maka ɗauko ma ya isa, la ta haƙiranna min al-ma'ruf shay'a, kar ku raina komai daga aikin mai kyau. Ko da ka zuba ma ɗan uwanka ruwa a kofi. To mu ɗauki wancan hadisin nan na wani mutum da ya zo wucewa sai ya ga ganyen bishiya tana ɗan damun mutane a gefen titi, sai ya sare don mutane su ji daɗin wucewa. Wajibin shi ne ya sare? Dan yanzu ka zo wucewa ne ya ga wani abu ko kwalba-kwalba ko wani ƙaya-ƙaya ko wani mushe-mushe, sai ka ɗauke ka kawar. Ai ba an ce ne farilla ba ne, mustahabi ne, ai abin so ne, mustahabi ne. To wannan mutumin sanadiyar wannan aiki na mustahabi da yi, Annabi sallama ya gaya mana cewa gashi nan ya hango shi cikin aljanna akan wannan reshen. Allah ya sa mai wannan reshen ya zama mai wani kaman wani abun hawa mai ban sha'awa da kawai zai hau ya ta yawo cikin aljanna yana hutawa, sanadiyar mustahabi ko. To idan kana raina mustahabi, ai wannan akwai haɗari. Kaman in kana raina ƙanana kana tattoshe ƙofa ne fa gaba ɗaya. Ko jarabawa ne, komai ƙanƙantan maki, ko da rabin ɗaya ne, rabin maki za a baka, sai ka ga babban abu ne ba, babban abu ne. Bari kai ƙoƙari ka yi yadda za ka samu maki sosai, ko da rabin maki ne kana so, saboda ya ɗan harhau, ya tattaru, ya ɗan ɗaga ka. To haka nan mustahabi za mu riƙa kallon shi, ba abin rainawa ba ne. To nan nau'in asaran akwai har asaran barin mustahabi, kada mu raina shi, shi ma babba ne. Kamar yadda Allah yake cewa lallai mutum yana cikin asara, fa hadha amun li kulli makhluqin illa man ittasafa bil iman wal amal salih. Wannan ya hada dukkanin wanda Allah ya halitta, kowane irin mutum ya shiga cikin asara. Innal insana lafi khusr. Alif da lam ɗin nan listigraqil jinsi, din na mutum, duk mutum ya shiga, kowa. Sai abubuwan da suka taho bayan illal ladzina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr, wanda yayi waɗannan abubuwan shi kadai ne bai cikin asara. Amma dukkan wani mutum da bai yi waɗannan ba yana cikin asara, in ji Allah madaukakin sarki. Ko da a idan ka kaga kaman yafi kowa nasara a duniya, wannan ba komai ba ne. Kwana nawa ne sai ga an ɗauko shi cikin bakin akwati ko cikin wani abu za a je a sa a rami, kuma tashi ta ƙare. Rayuwar da ya yi a kan matsayin nan da rayuwar da zai yi a kan barzak ƙila bai kai 1/10 ba. Na cikin barzak shekara ne ba baka san iyaka ba, amma a duniya dududu bai fi 60 ba. Ka cire ƙuruciyan, ka cire, ka zo matsayin da ya fara jin daɗi, dududu bai fi 60 ba. Amma a ƙasa ko sai gana maganan ya shekara 200 da tafiya, 300 da tafiya, 400 da tafiya, 500 da tafiya. Yayi muna maganan Imamun Nawawi sai mun ce shekara 900 da tafiya. Ko su Ibn Hajar sai mu ce ya yau shekara wurin 800 da tafiya. Su Ibn Taymiyya, su Ibn Qayyim shekara 700, 800 da tafiya. Ko su Barbahari mu ce shekara 1100 da tafiya. Wanda duk sun yi rayuwa kamar yadda kai ba. Ko su Shehu Usman bin Fodiyo nan kusa yau shekara 200 da tafiya. Haka shi ma Muhammad bin Abdullah shekara yau 200 yana kabarin shi, 200 ba. A duniya ku kwana nawa, shekara nawa? Duk shekarar su 60 60 60 70 60 60 40, haka duk zaka ji a duniya abin da suka yi kenan. Amma yanzu a cikin barza Ana maganar ɗaruruwa ne, ɗaruruwa ne ake ta lissafi.